Mai sauraro, barkanka da zuwa, kana sanninka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Yanzu haka likitoci sun gwada Sumayya na ɗauke da juna biyu kuma na Abba Galadima. Ana wata ga wata, mahaifiyar Sumayya Maimuna ta ƙara jaddadawa Abba Galadima akan Sumayya ba za ta koma gidan sarkin Gabas ba. Babu abin da zai maida Sumayya wannan gida a dinga cin zarafinta. To Sumayya ita ma tana da gata tunda tana da mahaifiyarta da ranta, mahaifinsa ma da mahaifinta ma da ranta da ransa. Don haka ba za a dinga cin mutuncinta ba. Mai sauraro, kar ka manta, don Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode. Abba Galadima ya yanke jiki ya faɗi na jin irin maganganun da mahaifiyar Sumayya Maimuna take furtowa daga bakinta. Yanzu haka an kwantar da shi a gadon asibiti domin yana neman agajin gaggawa. Don kuwa bai san a wani hali yake ba a yanzu haka. Na jin irin gurɓatattun maganar da mahaifiyar Sumayya ta faɗa masa da bakinta. Wanda har Sumayya ta zo tana ƙara ba wa Abba Galadima haƙuri da ya yi haƙuri. Yanzu ummanta a sama take, ya bari idan ta sauko sai ya zo ya bata haƙurin, amma yanzu don Allah ya yi haƙuri. Yanzu ummanta a sama take, babu abin da zai tayar mata da shi idan ba hawan jininta ba. Don Allah ya yi haƙuri ya fita daga gidan. Abba Galadima ya ja ƙannansa suka tafi, suka hau mota don su tafi gidan sarautar Gabas. Yadda ya ji irin wannan maganganu daga bakin Maimuna mahaifiyar Sumayya kenan, ya rasa me yake masa daɗi. Mai sauraro, kar ka manta, muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode.